Musamman maciji, yawanci hatta na gida, duk da shi an ga maciji a gida ba a kashe shi, sai dai a gaba shi da Allah. Kwana 3 ana haɗa shi da Allah, an kai imani da Allah da ranar ƙarshe, ka bar gidan nan. Eh? Za a kulle ɗaki. Sai dai kawai akwai macizai biyu, al'abtar mai gajeriyar wutsiya da wani mai zane a baya. Shi manzo Allah ya ce an gan shi a kashe shi. Irin waɗannan suna makantar da mutane da sauransu. Ai kamar yadda ba a kashe maciji an gan shi a gida kai tsaye. Wata rana an ce wani mutum yayi hadisi na sahihi, yayi amarya, ya tafi zai tare, sai ta da amarya a ƙofar ɗaki, ƙofar gida a tsaye. Lafiya? Ce maciji ne akan gado. Kai gadon amarya ga maciji. Yanzu kai ne ya za ka yi? Kai ne angon, ga kato tarewa za ka shiga ɗakin amarya, ga ta ƙofar gida hankalinta a tashe, ta ce da kai maciji ne akan gada. Ka ga dai nan ba za ka bari ka ji kunya ba, duk yadda za a yi sai kawai sai je ya kashe macijin nan. Yana kashe shi ya mutu. Saboda sun ce aljani ne da ya kashe shi, sai su ma aljanai ƴan uwan suka tare suka kashe shi. Har an ce ba san wanda ya riga mutuwa ba tsakanin macijin da mutum. Saboda haka ba a san kashe maciji a gida an kai shi kai tsaye. Kuma alhamdulillah yanzu abubuwa sun sauƙi irin garin waɗannan
abu. Wani ƙaton maciji na
Eh.
Tsoho ne. Baya yana jin magana. In kai masa magana yana jin.